Ministan gida na ƙasar Jamhuriyar Nijar, Janar Tumba Mohammed, ya karɓi wata babbar tawaga wadda ta fito daga ƙasar Libya a ƙarƙashin jagorancin ɗan gidan shugaba ko jagora na wani ɓangare na ƙasar Libya, Janar Laftanar Saddam Haftar, a ranar yau Alhamis. Wata babbar tawaga mai ɗauke da mambobi mabambanta ta sauka birnin Yamai a safiyar yau Alhamis, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai, wanda suka fito daga ƙasar Libya a ƙarƙashin jagorancin ɗan gidan jagoran wani ɓangare daga ƙasar Libya, Janar Saddam Haftar, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai, shine jagoran wannan tawaga. Bayan jagoranci da iso da ministan cikin gida Janar Tumba Mohammed ya yi ma tawagar zuwa fadar ƙasar Nijar, wato da ya yi musu jagora daga filin jirgi na ƙasar Jamhuriyar Nijar da yake babban birnin ƙasar a birnin Niamey, inda ya musu iso zuwa wajen shugaba. Bayan shugaban ƙasa ya karɓi baƙuncin tawagar, inda suka tattauna akan batu daban-daban, musamman ma batun da ya shafi ƙasashen guda biyu, kama daga al'amari na haɗin gwiwa na ɓangaren tsaro da kuma na haɓaka kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu wanda suke maƙotaka da juna. Baya da haka kuma sun tattauna akan manya-manyan batu wanda suke ci ma ƙasashen guda biyu tuwo a ƙwarya, ba don komai ba domin a ga an samar da maslaha akan abubuwan da yake wakana tsakanin ƙasashen guda biyu, inda aka tabbatar da cewa an samu ingantattun hanyoyi kuma an samu fahimtar juna akan dukkanin abubuwan da aka tattauna a ziyarar da suka kawo ta tsawon wuni guda a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Tun a kwanakin baya dai ministan cikin gida na Nijar ya kai ziyara har guda biyu ƙasar ta Libya, inda duk al'amari ne wanda ya shafi harkoki na ƙarfafa haɗin gwiwa na tsaro tsakanin ƙasashen da kuma samar da hanyoyi na maslaha domin al'ummomi wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Libya, musamman ma baƙi wanda suke zaune ba bisa ƙa'ida ba, domin samar da sababbin dokoki da tsare-tsare wanda zai kare martaba da kima na 'yan ƙasar Nijar wanda suke zaune a ƙasar ta Libya, kamar yadda aka bayyana a kwanakin baya. Sai kuma a yau aka ga wannan tawaga a Nijar. Bayan tattaunawa da cin matsaya akan abin da ake buƙata a cimma, shugaban Nijar General Abdurrahman Tchiani ya ba ma shugaba na rundunar tsaro na ƙasar ta Libya, Janar Saddam Haftar, wata babbar kyauta wadda take nuni da irin rawar da ya taka wajen samar da ingantattu da kuma hanyoyi wanda za su bayar da damar kare iyakokin ƙasar, musamman ma yanki na Sahara wanda yake iyaka da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tsawon lokaci. Baya da haka kuma sun nuna jin daɗi sosai da sosai da yadda aka tarbe su a cikin ƙasar. Iya nan ziyarar ta tsaya ba, bayan da suka kammala ziyara a ofishin shugaba General Darme Abdulrahman Tchiani, ziyarar tasu ta kai ga ministan kuɗi, wato Firayim Minista da kuma ministan kuɗi Ali Lamin Mohammed Zain, inda suka tattauna akan batu da wanda zai da akan batutuwa wanda za su samar da ci gaba, musamman ma akan abin da ya shafi tattalin arziki da haɓaka kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu, inda suka ɗauki tsawon lokaci suka tattauna da shugaban gwamnati na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda kuma aka samar da hanyoyi da dama wanda za a inganta domin a ga kasuwanci ya haɓaka kuma haɗin gwiwa ta ci gaba da tabbata tsakanin ƙasashen guda biyu. Haka zalika ya bayyana ma manema labarai, wato Janar Saddam Haftar, kan irin yunkurin da yake yi da kuma fatan da yake yi ganin cewa ƙasashen guda biyu sun cimma manyan mataki akan halakarsu. Sai kuma inda zaren yake saƙa, musamman ma yadda 'yan Nijar suke fusace da gwamnatin Janar Khalifa Haftar na ƙasar ta Libya kenan, yanda suka fusata da shi bayan da ya kama shahararren ɗan ta'addan nan Mahmud Salah a watannin da suka gabata da kuma sakin shi ba tare da ya miƙa shi ga gwamnatin Nijar ba. Kasantuwar akwai yarjejeniya ta tsaro da kuma cin alwashi akan cewa za su yi hakan da zaran sun kama shi. Wannan shine abin da ya sa mutane da dama suke gani bai kamata wannan tawaga a bata damar shigowa ƙasar Nijar ba a wannan lokaci, tunda sun yi babban kuskure inda suka aikata wannan laifi. Amma masana sun ce ba a iya ba a rama shari da shari, musamman ma idan ya kasance akwai ƙasashe makwabta wanda kuma akwai amfanuwa kasantuwar suna tarayya, musamman ma wannan yankin da yake fama da 'yan ta'adda. Yana da matuƙar amfani ya kasance gwamnatin Nijar ta saurari wannan tawaga, kuma idan ya kasance ta yi watsi da wannan ziyara, to zai kasance wani sabon rikici na diplomasiya wanda zai ƙara assasa wutar ta'addanci a wannan yankunan, musamman ma ita yadda ƙasar ta Libya take a halin tangal-tangal akan abin da ya shafi harkokin tsaro a wannan lokaci.